Baba Suda, Sarkin Labari.
Al'amura da dama sun yi sanyi, wasu ma sun tsaya cak har sai bayan an kammala babban zaɓen ƙasa ana cikin wani hali. Kuma kwatsam sai gashi hukumar zaɓen INEC ta sake ɗagewa.
Haka abin yake, amma duk wanda ka tambaya zai ce maka insha Allahu ana tanan sai bayan zaɓe abubuwa za su warware. Yanzu kuma gashi an sake cewa an sake ƙarawa.
Ita ma tsada da wahalar man fetur har an ɗan sa ran ta yi sauƙi gabanin zaɓen. Sai kuma gashi tun ba a kammala zaɓen ba ta sake dawo wa mutane.
Kwarai da gaske, a baya abin kaman ya fara sauyawa, to amma kuma dai gashi kaga kuma abin ya ƙara cunkushewa.
Wasu sun zo tun cikin dare sun kwana a layi, safiya kuma ta yi masu manyan motocin alfarma sun je suna ta sha, su kuma an bar su da cizon sauro da kuma cin waina da ƙuli-ƙuli suna jin yunwa.
Ita muka nema ya zami tunda mun zo mun wana idan mu bacci, sauro ya ciccije mu, kuma a ja layin mu an ki jahe na alfarma ake zuba, an ban mu rana tana dukan mu, mun gaji, ni biyar haura ma ina nan.
To ko yaya masu manyan motocin za su yi da haƙƙin talakawan?
A ga masu hula da ga mai hula da shi ne bayani.
Ban zo da kowace ba, ga mai gidanmu nan.
To an ce kuma nuna min kai fa aka ce kai ne za ka yi magana.
Kaga makulli a hannuna.
A hannu guda kuma wasu irin dakarun Hizba na musamman masu fararen hula. Aka hanga tun ana shirin ɗage zaɓen sun yi sammakon wani irin jijjibin fareti a shalkwatar hukumar Hizbar mai kama da rawar ‘'yan banjo. Ita kuwa wata Rabi'ar Rimin Kebe, an yi zargin ta ta fara sabuwar Abuja ta ɗeba awakin Maimuna.
Ni na iba, kawai ɗaya ce tana kwance na kama ta.
Da awakai biyu a hannunta ta runguma ta tafi, an ganta garanti ido da ido an ganta.
Waɗannan dai sharar fage ne kuma ɗanɗano jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, amma fa sai dai an wayi gari an ɗage zaɓe tun cikin dare. Ko da dai gabanin mu nitsa kan zancen ɗage zaɓen, bari mu fara yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta ce ta shigo harkokin zaɓen bana ne domin samun sahihin zaɓe a ƙasa baki ɗaya da kuma daƙile sayan ƙuri'u. Shugaban hukumar shiyyar jihar Kano, Malam Faruk Dogon Daji, ne ya bayyana hakan a zantawarsa da gidan rediyon Dala, wanda ya mayar da hankali kan aikin hukumar a lokutan zaɓe. Malam Faruk ya kuma buƙaci al'umma da su ba su bayanan sirri, musamman ma siyan ƙuri'u a lokacin da ake kaɗa ƙuri'a, ta hanyar kiran lambar waya 09158890885. Kotun ɗaukaka ƙara ta ba zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu damar bincika kayan aikin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi amfani da su a zaɓen da ya gabata. Jaridar Punch ta rawaito cewa Tinubu na jam'iyyar APC ya bayyana buƙatarsa a gaban kotun ɗaukaka ƙara a ranar Talata cewa yana son a bashi damar ganin kayayyakin da INEC ta yi aiki da su a zaɓen. Tinubu ya shigar da buƙatar ne ta hannun lauyansa Mr. Akintola Makinde, inda ya ce yana binciken kayayyakin kana ya samu kwafin su don kare kansa a gaban kotu. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta gano wani shirin ɓoye da wasu mutane ke yi don kawo ruɗu da taɓarɓarewar doka da oda a ƙasar nan, jim kaɗan bayan gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha da aka shirya yi a ranar 11 ga watan Maris. A wata sanarwa da kakakin hukumar tsaron DSS Dr. Peter Afunanya ya tura wa Muryar Amurka, ta ce hukumar ta tura saƙon gargaɗi mai zafi ga 'yan siyasa da magoya bayan su kan su yi hattara kuma su guji yaɗa labaran ƙarya. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo.
A kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ranar mata ta duniya.
Salam Baba Suda, dama mu mata gidan miji shine gatanmu, daga Nabila Abdulmutallib Faska, ƙaramar hukumar Tudun Wada. Salam mata da maza, ya kamata duka mu dinga amfani da shafukan sada zumunta don bunƙasa kasuwanci, ba a dinga yi muku laikin ba, daga Sagir Saga 'yar gaya. A gaskiya yaɗa kasuwanci a online abu ne mai kyau. Gara a yaɗa kasuwancin da a ce mata suna bayyana kyakkyawar surar da Allah ya yi musu, sako daga 'yar Fulani. Salam Baba Suda, gaskiya waɗannan matan sun burge ni, Allah ya ƙara ɗaukaka, in ji Mustapha. To mata, ƙalubale gare ku, Allah ya sa kun ɗauki shawarar da Baba Suda ya baku. Ko don ku daina damun samari da ɗan turo min data, sako daga Ahmad Muktar Bala'in Dabo. To mata, da fatan za ku dinga amfani da shafukanku don tallata kayan sana'o'inku maimakon tallata jikinku, daga Murtala General Daurawa, ƙaramar hukumar Tarauni. Baba Suda kenan, baka da dama har da wata ranar mata ta duniya, to Allah ya kyauta, sako daga Abba Gemu.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda dama can al'amura da dama suka yi sanyi, wasu ma suka tsaya cak, ake cikin wani hali. Ake kuma ta faman saran cewa har sai an kammala babban zaɓen ƙasa al'amuran za su warware, kuma na cikin hakan. Kwatsam sai gashi hukumar zaɓen INEC ta ɗage shi bayan an je tsakiya an riga an yi rabi na farko, ko da dai ba baƙon al'amari ba ne hakan a ƙasar nan. Amma dai a wannan karan al'amarin ya zo wa da al'umma da duka guda biyu ta ko'ina dama da hauni. Kaya na ci, gammo na ci, ga canjin kuɗi da ƙarancin kash, ga wahalar man fetur. Bankuna da gidan mai ko ina mutum ya je dogon layi. Ga shi kuma sana'o'i da kasuwanni wajen da za a nemo kuɗaɗen harkoki sun salamce salam babu abubuwa, wasu ma sun tsaya cak gaba ɗaya. Ana kuma sa ran idan an gama zaɓen za su warware, sai kuma ga shi an ɗaga.
Ni wallahi ban ji daɗin ɗage wannan zaɓen ba. Duba da akwai wa'anda sun karɓi kayan ka da yawa suna alƙawarin sai bayan zaɓe komai zai warware. Kuma a karan kanmu muna sa rai bayan zaɓen Allah su yarda komai zai warware, kasuwanci ya koma normal kamar yadda ake a baya. To sai ga jiya katsan muka samu labarin cewar an ɗaga. Dan ni ban yadda ba ma wallahi sai da na ji confirm a labarai.
Abubuwa sun tsaya gaba ɗaya, kuma duk wanda ya riga ya san wannan abun haka abun yake, amma duk wanda ka tambaya zai ce maka insha Allahu ana tanan sai bayan zaɓe abubuwa za su warware insha Allahu. Yanzu kuma gashi alhamdulillah an sake cewa an sake karawa sati ɗaya akai. Allah kawo mana mafita, Allah sa mu dace, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana.
To ita ma tsada da wahalar man fetur har an ɗan sa ran ta yi sauƙi gabanin zaɓen shugaban ƙasa. Amma kuma sai gashi tun ma ba a kammala zaɓen ba an ɗaga ta dawo wa mutane.
Kwarai da gaske, a baya albin kaman ya fara sauyawa, kaman muna gano ana gama zaɓe za mu fita a cikin wannan yanayin. To amma kuma dai gashi kaga an yi zaɓe kuma abin ya ƙara cunkushewa. Na jona layin mai, na kwana a layin mai, gashi nan har wayewan gari yanzu misalin ƙarfe 12, har yanzu ba ni ma da tunanin zan iya shiga cikin gidan man ma in samu man. To saboda haka mu dai direbobi da duk wani mai harkar transport a ƙasar Najeriya, gaskiya muna ƙorafi da wannan tafiyar. Magana ta domin Allah, mu ba ma jin daɗi.
To, akwai kuma waɗanda sun je tun cikin daren sun kwana a layin, safiya kuma ta yi sai ga masu manyan motocin alfarma. Sun je suna tasha, su kuma an bar su da cizon sauro da kuma cin waina da ƙuli-ƙuli ‘yar tsala.
Ita muka nema, ya zami tunda mun zo ya wani idan mu bacci, sauro ya ciccije mu, kuma a layin mu an ki jahe na alfarma ake zuba, an ban mu rana tana dukan mu, mun gaji. Kai ka kwana a nan, su kuma su zo da safe ko da rana su zo a buɗe musu su dinga shiga suna sha. Kai da kake kan layi ba za a saurare ka ba.
An ce fa su manyan motoci ne da su.
A to ai zaluntar mu suke yi, amma mun bar su da Ubangiji tunda ba yadda za mu iya yi da su.
To, ko yaya masu manyan motocin za su yi da haƙƙin talakawan? Mun dangana gare su.
A ga masu hula da ga mai hula da shi ne bayani.
Dattijo, wacce ce taka a cikin motocin nan masu kyallin goshi?
Ban zo da kowace ba, ga mai gidanmu nan.
Ah, Ya wannan sai ice mun wannan, wannan sai ice mun.
Ne wai?
Wai wacce ce taka a cikin motocin nan masu kyallin goshi?
Dama ni ina da mota ne, sai dai zaka bani yanzu.
To an ce kuma nuna min kai fa aka ce kai ne za ka yi magana.
Kaga mukulli a hannuna.
To wani dai ya ce wai ai su na kamfani ne, don haka su da manajoji suke harkokinsu.
Mu mota kamfani ce, kuma mu muna ajiye kuɗin mu a gidan mai ne. Idan muka zo wanda zai ba mu man baya nan. To amma idan mun ware kanmu, mai ba mu mai in ya zo za a kira mu daban mu shiga. Wani lokacin ma har sai mu gwammace magarar mu bulayin, ba wai dan alfarma ba ne ko wani abu.
Ko ku tsarin ku daban ne Mai ba ku man daban ne.
Mu ne ba ne yawa. Eh, mai ba mu man daban.
To wai ashe ba ma iya masu manyan motocin alfarmar ba ne kaɗai suke shiga haƙƙin talakawan, har da ‘'yan bumburutu su ma.
Ga majority dai da mashina suke shiga, idan sun shiga an zuba musu wani mahinan ma a ciki za su bai su ɗauke tankin su fito su tsayaye su kuma koma su ɗora shi akai su ci gaba da sha. Abin da suke mana kenan. Su in sun shiga ba su da lokacin fita, abin da yake damun mu
Ba abokan sana'a ku ba ne ba, man naku ya ƙare kuma kuna zuwa gurin su kuna sha.
Ai ba haka muke so ba mu. Inda muke so ai mu zo mu sha a gidan mai mu kama hanya mu tafi mai dan sauƙi, tunda ba wanda baya nema.
Au ba taimako suke ba?
Ya taimakon aljihun su suke yi, Alhaji.
To su ma ‘'yan bumburutun mun ƙarasa wajen ɗayansu.
To mu mashin ɗinmu ma yau so ɗaya muka sha mai a ciki.
Au kuna da mashin ɗin kenan.
Yana ciki. Mashin ƙwaya ɗaya ne yana ciki, ba a ma sha ba, yau so ɗaya dai aka sha mai, in ma an shawo yanzu yana ciki ne. Wannan da ka gani mun siyo shi 300 muke samo shi. Dan 320 ne wani lokacin mu saboda kwastomomi ne a siyan mana 300.
Yanzu me fatan ku akan wannan al'amari?
Fatan mu Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari, saboda mu ma da muke wannan sana'ar ta cuwa-cuwa ba daɗin wannan wahalar man muke ji ba. Kuma mutane suna tunanin mu da muke cuwa-cuwan mu ake ba man, kuma alhalin ba haka ba ne. Masu hannu da shuni su ne masu alfarma, wani ya kwana wani kuma yanzu yanzu ya zo kuma ya shiga ya sha man.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Tunda farko dai Baba Suda ne ya yi tambaya wa masu sauraro kamar yadda ya saba, ya ce harkoki sun tsaya cak, ba cash, banki layi, gidan mai layi. Ana ta sa ran da zarar an gama zaɓe duk komai zai warware. Kwatsam kuma sai gashi an ma ɗage zaɓen. Wannan shine abin da Baba Suda ya hango kuma yake son jin ra'ayin masu sauraro, inda Abban Islam ya ce gaskiya ba mu ji daɗin tsage zaɓen nan ba. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Wa ma sha'u illa an yasha Allah. Yayin da Ummu Ashraf ta ce gaskiya kan ana fama dai, fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan wahala kuma Allah sa a yi zaɓe lafiya. In Baba Suda tabbas haka ne, mu dai fatan mu Allah ya fitar da mu daga wannan hali, duk da a yankin mu alhamdulillahi. Shazali Muhammad Adam ya ce gaskiya dai abin ba daɗi, dan jiya gaba ɗaya na gaza samun mai POS, Allah dai ya sa wannan daga zaɓen da ake ya zama alheri ga 'yan ƙasa. Munir Isiyaku Lawan Kumbotso ya ce to Allah ya kyauta, amma dai abubuwan babu daɗi, ga azumi kuma za a fara. Comrade Umar Abba Ahmad gaba ɗaya abin ruɗa masa kai yayi, inda ya ce kai bari kawai Allah ka mana ɗauki. Adam sai Ibrahim Kure ce to Baba Suda wallahi mutane mu koma ga Allah kuma ji tsoron sa. Hawa Muhammad ta ce Baba Suda mu masu ƙananan sana'o'i komai fa ya tsaya mana cak, idan ma an ci bashi ba biyan mu ake ba, ko a ce transfer ta haƙi, kai Allah da ya kyauta. Sunusi Sani Dale ce mu ɗauki waɗannan abubuwa a zaman jarrabawa ce a gare mu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari da dukkanin masifu. Masu wasu daga cikin saƙonni da kuka amsa kenan, yayin da wasu da ya muku tambayar cewa fa babu cash da kuma layi a banki da gidajen mayuka. To Ibrahim Lasurin ɗinki gare ka.
To sannu oga manaja kuma babban jakada ko ina da ma kuma Facebook ɗin. To a nan kuma tun ana shirin ɗage zaɓen aka hangi wasu irin dakarun Hizba na musamman masu fararen hula. Sun yi sammakon wani irin jijjiɓin fareti a shalkwatar hukumar Hizbar mai kama da rawar ‘yan banjo. To wai ashe ‘yan ɓangaren Furobos ne masu yi wa sauran ‘yan Hizbar caskale idan suka yi ba daidai ba suke yin atisaye.
Haka babban kwamandan hukumar Hizbar Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina ya faɗa.
Sannan haka kuma in an samu wata tataɓurza ta wani laifi da aka yi, to su ne za su gayyato shi kuma a kai shi inda za a ladabtar da shi. Kai hatta in laifin ya kai za su kulle shi, su suke da alhakin zuwa su kulle shi, su rufe shi har sai an karɓi wato ainihin umarni na aikin da ya yi da laifin da ya yi, sannan an zartar masa da hukunci.
Ka ce shi ma ɗan Hizbar in yi ba daidai ba ana kulle shi kullewa cikin gida.
Tsarin kamar yadda ka sani tsari ne, ko a ɓangaren tsari ne irin na 'yan sanda, a su ma suna da tasu ainihin matattarar custody din. In kai laifi dole a yi maka, kuma shi ya kamata ma a fara rufewa, shi da ya san laifin yayi, in har yayi, shi da ya san laifin kuma ya keta, shi ya kamata a yi wa.
Ana ba da tsallan kwaɗo.
Ba duk abin da ka sani na aiki na horo irin na kayan sarki, ai ana yi mu Hizba muna yi, ba abin da ba za a sa mutum ba.
Da hawan bango da allon dungure.
Duk inda bai keta doka ba sai ya yi shi.
Ya kuma ce caskalan nasu zai iya bi ta kan duk wani ɗan Hizba da aka je kaman mata gidan tamore ya kama su a karkace ba yadda ya dace ba.
Ai shi na ga maka duk abin da ya saba doka ba shi da gefe, duk abin da ya saba doka in an zo akwai dokar a cikin kundinsa, shi ma sani ai akwai kundin Hizba mai ɗauke da tattare da dokoki da kuma matakai na ɗaukar hukunci ga abin da mutum ya karya.
To sauran dakarun Hizba sai a kiyaye kar ai arangama da Furobos. To a nan kuma wata Rabu ce ‘'yan Rimin Kebe aka yi zargin ta ta fara sabuwar Abuja ta ɗebawa kin Memuna. Lokacin da suke kwance a wata inuwa suna hutawa ta shammace su. Kawai sai ji suka yi ta rungume su ta faɗa lungu, sai da ta nisa ta ɗaura musu igiya. Kuma da ke ɓangaren su kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya ne sai suka yi nasarar kama Rabi ‘'yan Rimin Keɓe.
Rabi Bashir, Rimin Keɓe, eh ni na iba. Kawai ɗaya ce tana kwance na kama ta.
A nan a ina aka kama ki?
Unguwa uku 'yan awakai.
Tsakaninki da Allah, me aka kama ki da su kin ɗauka?
Awakai guda biyu.
Tsakaninki da Allah kuncin rayuwa ne yasa ki sata?
A'a.
Eh?
A'a.
Me yasa ki sata?
Kawai na shigo ni na sata.
Kika kama ta?
Eh.
Naki ne tsakaninki da Allah?
A'a.
Eh?
A'a.
Wahalar rayuwa ne yasa ki kai wannan abin ko son zuciya?
Son zuciya dai kawai.
To ashe ita ma Maimuna mai awakin te magana da kanta.
Ya sunanki baiwa Allah?
Sunana Maimuna.
To malama Maimuna, a ina kike a zaune?
Sabuwar Habu.
To me ya faru?
Awakanmu ne aka sace mana.
To.
Nan farko bayan ƙarshen damuna nan aka sace mana guda biyu.
To.
To shine aka ce an ga mace ta zo unguwarmu da 'ya'ya biyu da awakai biyu a hannunta ta runguma ta tafi, an ganta garanti ido da ido an ganta. Shine muke ta addu'a, muke ta addu'a Allah ya tona mata asiri.
To.
To yau kuma gashi ta zo unguwarmu, Allah ya tona mata asiri, an ganta da awakai guda biyu.
To.
Shine Allah ya sa muka kama ta, shine muka kawo.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa wai ashe ko a Rimin Keɓen ma sai da ta ɗebi kaji.
Gaskiya dai na ɗauki kaji guda biyu.
A ina kika ɗauki kajin?
A Rimin Keɓe.
To wa'annan manya-manyan awakin ke kika ɗebe su?
Eh.
Eh?
Eh, ni na ɗiba.
To ya aka kika kama su? Ga yamin yanda aka kika kama su.
Kawai ɗaya ce tana kwance na kama ta.
Kika kama ta?
Eh.
Naki ne tsakaninki da Allah?
A'a.
Eh?
A'a.
Wanda a baya can ma ta gaya mana cewa ta taɓa zuwa nan ta yi sata, kuma Allah bai bamu iko mun samu mun kama ta, amma yanzu wannan karan an samu an kama ta. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu kai ta kuma ga hukumar 'yan sanda.
To mu dai ta mu ba ta wuce ta malam ala kyauta amin. Mun tafi ga Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijen ya yi duba ne kan ɗaya daga cikin abubuwan da suke yawo a cikin al'umma wanda kowa zaka ji yana faɗarsa yanzu, wato dai ɗage zaɓe. To amma sai dai kuma wanne zaɓen aka ɗaga tunda dai an yi wani a baya.
Wai wanne zaɓe aka ɗaga?
Amma kamar na ana cewa zaɓen gwamnoni ko jiha a tarayya kai ko jiha ne.
Ban ma san ko wanne zaɓe aka ɗaga ba. Wallahi saboda ni ba sabgar su nake ba.
An daga zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar jiha har sai 18 ga wata.
Wani zaɓe aka ɗaga?
Ni kaina ban sani ba mi.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masani ne akan harkokin siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Ya faɗa mana zaɓen da aka ɗage da ma kuma lokacin da aka mayar da shi ta wayar tarho.
Zaben da za a yi na gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha, wato kowace jiha da mana da gwamnati da kuma 'yan majalisar jihar, ranar 11 ga wannan watan, shi aka ɗaga da mako guda zuwa 18 ga wannan watan.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
Madalla da kulawa, ita ma kalma ce da take ɓanta da fada, kuma don jin ma'anarta mun yi taɓin alli da Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofa Ƙwaro, wanda shine ya yi mana cikakken bayanin ma'anarta.
A ita wannan kalma kalma ce ta ƙarfafa gwiwa ga wanda ya kula mai martaba sarki. Misali, sarki ya fito ko ya zauna ko kuma wani abu da ya kama na a zo a gashe shi, tunda duk inda sarki ya zauna in ya canja guri to ana da buƙatar ko da kai gaisuwa ka zo ka kuma yin gaisuwa. To wannan kulawa ce a gurin mai mulki. To shine idan ka zo ka kwanta kai gaisuwa sai a ce gaishe ka wane, gaishe ka wane, sai a ce madalla da kulawa, madalla da kulawa. Ko kuma a kai wa sarki wata kyauta ta kasaita ko wani abu makamancin, saboda kaga shi mai martaba sarki saboda kana'a da aka koyawa a gidan Dabo ba sa raina kyauta kuma suna ganin girman kyauta komai kankanta, sai a ce to madalla da kulawa, kana kula sarki, eh madalla da kulawa. Wannan yabo ne babba, kuma kaga in ka fassara shi a Hausance za ka ga kamar wani Allah sa maka albarka ne, ma'ana ka kula da sarki to sarki kuma ya sa ma albarka. Shine kamar fassara ta madalla da kulawa.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.